Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Kace na ce ya ɓarke a kafafen sada zumunta duba da yanayin yadda jarumi Ado Gwanja ya fito da sabuwar matar da zai aura a dandaluluwa da dama, wanda ake ganin cewa har an fara gudanar da shagalin bikin Ado Gwanja tun kafin lokacin auren ya zo. Wanda aka hango hoton wannan sabuwar jaruma da yake so ya aura, duk da dai bata kasance jarumar masana'antar Kannywood ɗin ba. Wasu mutanen suna hangen tunda yanzu ta zama matar jarumin masana'antar Kannywood, ita ma dole a kira ta da jaruma. Duba da yanayin yadda ake cewa wannan abun murna ne, abun kuma alfahari ne, matar bakanike ta haifi sufana. Duk zai iya yiwuwa tunda dai shi bakaniken bakanike ne, ita kuma matarsa matarsa ce. Lallai babu shakka kalubalance kalubalancen da mutane suke yi a dangane da sabon auren da Ado Gwanjan zai yi bai zama ɓoyayye ba, wanda a social media in dai har ka hau yanzu haka ka ga yadda ake gudanar da shagali da kuma irin dinar bikin, za ka yi farin ciki da murna. Waɗansu kuma ba sa cikin farin ciki da murna, ta yadda idan dai har kai masoyin Ado Gwanja ne na gaskiya, in ji mutanen suke bayyanawa da cewa ba za ka yi murna da wannan aure ba, ta yadda ake ganin Maimunatu, tsohuwar matar Ado Gwanja ɗin, ta fi wannan haɗuwa da komai da diri da komai da kyawu, amma ita wannan har ma da kamun kai Maimunatu ta fita, amma ita wannan ko akasin haka, duba da yanayin yadda aka hango ta tana rawa a gaban sabon mijin nata, wato Ado Gwanja. Duk da waɗansu suna ganin rawar ai ba laifi ba ce don ta yi rawar, duba da yanayin yadda ya kasance a matsayinta na wacce za ta auri jarumin masana'antar Kannywood wato Ado Gwanja, dole ne ta yi rawa kuma ta yi murna. Kuma ba hakan ba ne, dole ne ta yi rawa ranar shagalin bikinta, tunda wannan bai zama sabon al'amari ba, dama can an daɗe da wannan yayin. To sai kuma mutane ta wani ɓangaren suke ganin cewa ai kuma irin shigar da ta yi samsam bai dace ba, duba da matar da za a aura kamata ya a ganta da shigar kamala. Sai dai wannan ɗin ma an ce zamani ne ya zo da irin wannan shigar, in dai bata sa a ranar ba, to a yaushe ne za ta sa, duba da yanayin yadda ake hange da kuma ganin cewa daga ranar fashi kenan. To lallai babu shakka wannan abin alfahari ne a wajen masoya Ado Gwanja, duba da yanayin yadda ake hange da kuma ikirarin cewa ya samu mata wayayya fiye da waccan. Sai dai ana ganin cewa ai kuma waccan ɗin tafi komai, tunda ita ce dai har yau har gobe uwar 'ya'yansa, kuma ta fita diri da kyawu da komai, kuma ta fita kamun kai. To wannan dai maganganu ne irin na mutane. Dama idan dai har lamarin aure ya zo, babu yadda za ka yi ka hana mutum faɗan albarkacin bakinsa, ta yadda wani ya kasance masoyinka na tsakani da Allah zai ma fatan alkhairi akan abin da kake so ka gudanar, ta yadda wani ya kasance kuma maƙiyinka ne ba masoyinka ba, kawai dai zai ma fatan alkhairi ne a bisa ba yana so ba, zai ma a zuci a fili amma a zuci ba haka ba. Lalle hakan ne yake faruwa, musamman jarumai Ado Gwanja da ya kai ya kawo ya shahara ya tumbatsa, wanda sunansa ya je kusan ko'ina. To kaga kenan dole sai ya haƙura da irin waɗannan abubuwan da za su riƙa zuwan mai a rayuwa. Babu wani wanda zai canza ƙaddararsa a lokacin da Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya yoka da irin baiwar da yake ganin cewa da ita ce zaka tashi kuma zaka rayu. Lalle ya kamata mu riƙa yi wa kanmu fatan alkhairi a dukkanin abin da yake faruwa. Yana da kyau a ce muna ganin cewa Allah shi kaɗai ne mai yi kuma shi kaɗai ne wanda zai iya. Kamar a wannan abin da yake faruwa na Ado Gwanja a matsayin shi na babban jarumi da zai aure, bai kamata ma mutane a ce sun hango wata ɓaraka ko wani abu, wanda ya kamata a ce fatan alkhairi akai a wani ɓangaren yanayin yadda wasu mutanen suke kalla. Wasu kuwa suna ganin ai kalubalantar mutum akan abin da inda ya samu kuskure shine yake nuna cewa lallai babu shakka zai iya gyarawa nan gaba. Amma duk mutumin da bai kalubalance ka ba a lokacin da ka samu kuskure, to ba masoyinka ba ne. Yana da kyau a gaya wa masoyi gaskiya. To an dai rasa inda za a zauna a samu gaskiya al'amari abin da yake wakana. Shin masu faɗawa jarumin Ado Gwanja gaskiya su ne suka yi laifi a ganin su na cewa gaskiya suka faɗa mai, ko kuma masu ganin cewa a mai fatan alkhairi a ganin su na yadda hakan ya fi dacewa tunda ba iya dakatar da auren za a yi ba ya fi alkhairi? Shin wanne ne yake a daidai, wanne ne kuma baya a daidai? Masu mu ne da kullum, ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, ta yadda za mu ci gaba da kawo muku labaran ba tare da dakatawa ba. Wannan tasha ta ku ce.